Wata ini ce za ta zo maka. A wannan awa 24 za ka yi rabi a duniya ka ƙarasa sauran a kabari. Ko dai ka yi yammaci da safe, daga safe zuwa yamma ka yi a duniya, dare ka ƙarasa bayan ka mutu, ko a yi dare da kai a duniya, a wayi gari da kai kana kabari. Amma dole wannan za su shine waltafati saƙo bisa wannan masifan da wannan masifan so su yi bracket, gaban kwana da duniya ga shirin tafiya lahira. To a lokacin shi ya shiga wannan yanayi, yanzu wannan jijjiga da yake yi na ban kwana da ku ne da kuma fara sabuwar tafiya fil. To a lokacin zaka gane kimar gina masallaci. Wallahi a lokacin zaka gane kimar gina masallaci in ka gina. A lokacin zaka gane kimar taimakawa marayu in ka taimaka musu. A lokacin zaka gane kimar taimakon miskinai da fakirai. A lokacin zaka gane kimar ɗaukan nauyin ɗalibai su yi karatu. A lokacin zaka gane kimar taimakon makwabtanka. A lokacin zaka gane kimar biyayya ma iyaye. A lokacin zaka gane kimar taimakon 'yan uwanka. A lokacin zaka gane kimar zama da mutane lafiya. Ran da wannan haɗuwan za ta haɗu a kan bawa, yau zai bar lahira, watakil ya shiga awan, a awan, a cikin wannan awa shine last hour a rayuwarsa. A wannan awan za a samu minti 30 yana duniya, minti 30 yana kabari. To a lokacin mutum zai gane cewa sata da ya yi a dukiyar al'umma wa kansa ya yi wa, zina da ya yi wa kansa ya yi wa. A lokacin zai gane cutan bayin Allah da yake yi wa kansa ya yi wa, duk mummunan aikin da ya aikata a kansa ya yi wa. Idan kishiya ce ta ma kishiyar ta sihiri, wa kanta ta yi wa. Idan kishiya ne ta ba 'ya'yan kishiyar ta sihiri, wa kanta ta yi wa. In wa mijinta ta yi wa, wa kanta ta yi wa. In dukiyarsa ta sata, makanta ta yi wa. Duk abin da mutum ya yi a lokacin zai gane wa kansa ya yi wa. Baka ganin Allah in ka ƙibin dokan shi sai ya ce ka zalunci kanka? Wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Allah sai ya ce duk wanda ya taka dokokin Allah ya zalunci kansa. To tun a lokacin mutum zai gane bai yi wa kansa daidai ba. Tun a lokacin mutum zai san bai yi wa kansa daidai ba. Iza a wayi gari a cikin waɗannan ranaku, ko Juma'a ko Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, a cikin waɗannan kwanaki akwai inin da in ta zo wani sashin wannan ranar za ka yi shi a duniya ne, wani sashi ka karisa a lahira. Wataƙil waɗannan salloli da muke a rama, wataƙil za ka yi asuba, azahar a duniya, magariba, la'asar, magariba, isha su same ka a kabari. Wani kuma za a yi magariba da isha da shi, asuba ya same shi a kabari. Wani za a yi magariba da isha da asuba da shi, azahar da la'asar su same shi a kabari. Wani sallaman da ka gani daga inda ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka gama naka. Idan kasuwa ce za ka ga ya fita da safe an tafi, wani da yamma a dawo, wani sai da daddare. Akwai kule shagon da in ka kule to ka yi ban kwana da shagon kenan, wallahi ba ka dawo. Akwai fita da za ka yi a ofis, in ka fitan yalla bai ka tafi kenan. Wannan tafiye-tafiye da na gani, baba sai ka dawo, baba sai ka dawo, akwai fitan da wallahi ba ka dawo ba. Wallahi akwai fitan da ba ka dawo ba. Ko ofishinka ce maka yalla bai Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da kai lafiya, ka ce amin, to wani ba da ka dawo ba. Mutum nawa muka sani wadda sukan tafi Kano sari ko wani ko wata jiha ko wani waje sari da sauransu, a tafi a hanya a yi haɗari a dawo da su gida da dukiyar da za su tafi sarin da ita.